الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة وبركاته يا جماعة المسلمين. Ranar 20 yau daidai ga watan Ramadan, 20 ga Ramadan shekara ta 1445 bayan hijiran manzonmu daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma cikin baka yau 30 daidai ga watan Maris, watan uku kenan a waccan kalanda ɗin. To ina tambayoyinmu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Amin. Ya ce malam, waɗansu masu dukiya zakkarsu tana cika nisabi tun a watan Rajab ko Sha'ban, za su ware zakkar amma ba za su bayar ba, sai su ajiye sai a cikin Ramadan, sai su sayi kayayyakin abinci ko kuma su sayi kayan abinci su dafa su dinga ciyarwa a cikin Ramadan. Ina hukuncin wannan aiki?
To nan dai abu biyu ne abin fahimta daga wannan tambayar. Abin fahimta ta farko, yani ita wannan zakkar ta riga ta kai ta cancanta a fidda ita tun a Rajab, watanni biyu kafin watan Ramadan. Amma sun jinkirta saboda kwaɗayinsu game da Ramadan. To wannan zalunci ne. Domin waɗanda suka cancanta a basu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah ce ku yi sauri, ku yi gaggawa. To lokaci yayi, dan me zaka jin? Zalunci ne ta fuskar waɗanda suka cancanta ka jinkirtar da su gabarin samun haƙƙin da Allah ne ce a bayar. To waye na wa kake da dalili, ina kake dalilin jinkirta? Baka da dalilin jinkirta haƙƙinsu da ya kamata ka ba su. Ɗaya kenan. Na biyu, suna cewa khairul birri ajiluhu. Ƙa'ida ce. Wai shi aiki na nagarta mafi kyawun shi wanda a gaggauta shi. To don me za ka jinkirta? To kamar da na faɗa, kuskure ko in ce zalunci kai tsaye na faɗa na farko kenan. Na biyu, waye ce ka narkar da kuɗin ka sai abinci ka ba su? Ka ba su kuɗi. Ka sani wanda ka ba shi ka ce ya siyo abinci ya riga sai abincin ya tanada? Ɗauki kuɗi domin zakkar ta kuɗi ce yanzun ka ba da kuɗi. Zakkar abinci akwai nata fagen, ka je ka yi. Zakkar dabbobi ita ma tana nan, ka je ka yi. Zakkar kadara, abin da ke janyo ma kuɗi da nashi. Kar ka yi ca kuɗi, kuɗi fidda kuɗi ka bashi abin da yake buƙata kenan. Da haka kuskure ne, balma na ce zalunci ne idan aka yi haka, domin ka jinkirta wa mutum gabarin samun abin da yake buƙata. Wallahu a'lam. Na'am? To zakkar ta yi, tambayar kenan. Shin in aka ce amsa tambaya biyar a makaranta, ga ka da takardar amsa, aka ce amsa tambaya biyar kaɗai, har suke faɗa only, ba suna faɗa ba? Sai ka buge tambayoyi 10 duka amsa ka duk suna da sauƙi. Ta yi? A kai nake tambaya, ta yi? Ta faɗi? To wancan ma ta faɗi. Ya za ka yi ma Ubangiji ganganci cikin abin da yake ce? Kaga ita fa ibada na da ƙa'ida. Ka yi dan an ce ka yi, ka yi yanda aka ce ka yi, ba yanda kake so ba. Ba a yi ma Allah ganganci. Sannan kuma ka yi ba dan wani ya ba maka ba. Allah ka gyara aikinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Ya ce malam, dangane da sha'anin aikin banki, halaccinsa.
To wannan magana an yi ta sukuwa a fagen ilimi akan aikin banki, aikin banki. A taƙaice, al-Imamul Albani, babban malamin hadithin zamanin da ya sami shaida mai kyau daga al'allamatu bin Baz, ya ce ni dai ban san masanin hadithi kamar Albani a yau ba. Wa sadaqa Ibn Baz, ya yi gaskiya. To a cikin fatoyinsa cikin Silsilatul Huda wan Nur yake cewa aikin banki ba halatta. Kai tsaye Aka ce malam dalili a kuma da hankali fa. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Kuma da hankali sai ce domin Allah ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwani wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ba wai ya kammala ayan ba ne, amma daidai mahallin shahid ya kafa. Allah ce kar ku yi taimakekeniya wajen laifi da wuce iyaka. To ina fuskar kafa hujja da ayar, menene wajhud dilala? Wajhud dilala gaba ɗin ka kalli bankuna a yanda suke a yau, to ai riba suke taimakawa. Ka cire riba duk banki zai karya yau. Ka cire riba duk bankuna. Hana rantsuwa waɗanda suke ƙoƙarin kamanta banki na musulunci da muke suna tasowa. Amma har yanzu bai kan kama ba ai. Bai kan kama ba. Kuma mun yadda ka samu tsarin musulunci 100% abu ne kusan mai wahala a yau. Ko aiwatar da shari'a ne a dai zaman da muke ciki yau, in ba Allah ba ne kawo mana canji, Allah ya kawo mana, da wahala ka aiwatar da shari'a 100%. Domin da farko tun kafin ma ka yi sai dokar ƙasa ma ta amince ka yi tukun tsarin mulki. Ba haka ba ne? To kaga matsalar kenan. Don haka fatawar Sheikh Albani kenan. To amma wani ƙarin haske kan wannan fatawar kamar haka ne. In kana magana kan aikin banki da inshora da kaza kaza, sai ka kalli ƙasa a yanayi uku. Akwai ƙasashen da 100% su musulmi ne, ba su da wani hanzari gaba ɗaya na su gudanar da tsarin banki ba irin na musulunci ba. Dukan ku musulmi ne. Yanzu misali Saudiya, misali Qatar, misali Bahrain, misali Kuwait da sauransu, ƙasashen Khalij, mai dalilinsu? Misali Oman, tare da bambancin aƙidu tsakaninsu, su zunzurutun musulmi ne. Idan mu a Najeriya muka sami uzuri saboda yanayin ƙasarmu, su ba su da wannan uzurin, inda za a kalli abin tsakani da Allah. Kashi na farko kenan. To akwai kuma ƙasashen da suke su ba musulmi ba ne kwata-kwata. Magana ka kawo musu ma banki na musulunci ba ta taso ba. Kana maganar ƙasashen Scandinavia, kana maganar Norway irin su Iceland, irin su misali Sweden. Ai ba maganar. To amma ba musulmi a wurin, akwai musulmi wurin. Ba za su yi harkar banki, za su yi. To suka ce sai ka kalli yanayin ƙasashe ma uku. Kaji na farko musulmi zalla, na biyu kuma ba musulmi ba zalla, na uku ƙasashen da suna da kaso mai tsoka na musulmi. Mu kenan, mu muka fi yawa ai, ko shakka babu. Ko ba komai zaɓen da ya gabata ya gwada haka misali. Ko ka yi musun haka, abin da ya tabbata kenan. Ba roma da wani abin da kake hange. Allah ya nuna dai musulunci mun fi yawa. Mu abin da muke kalla kan kallon kuma ya rage naka, je kai kallon ka daban can. Mu musulunci mu muka kalla. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan kuma akwai waɗanda suke musulun ba su da yawa. Najeriya mun fi yawa. To in ka tashi fatawa kan bankin musulunci ko banki ya halatta, sai ka kalli wannan. Kashi na farko dai na ce da ku babu uzuri. Allah ya ji kan al-Imam al-Jazairi, fitaccen malami a haramin Madina, yana da littafi mai suna Ilal La'ibina bin Nar, wasiƙa zuwa ga masu wasa da wuta. Sai ce yanzu Madinan nan ga banki na riba, ya koro su irin su Saudi, Holandi ba da sauransu misali. To wannan kenan. Amma ƙasashen da suke kafirai ne zalla, bayan da ka iya. Ka je ka zauna a waɗannan ƙasashen, kuma kai masanin banki ne, ba ka da hanyar ci ko sha illa aiki auren nan. Ƙila kana da tara kuɗi ne, a ce shi banka ne, to ba shi da dalili. Amma ya shiga ne ta ina zai samu dama ya kutsa, ya canza tsarin, ya mai da shi na musulunci. Yanzu ka ga wasu daga cikin masana tattalin arziki ne a ƙasar nan suka yi ƙoƙarin samar da irin su Jaiz. Ko in ba za mu iya gyara komai ba, to mu abin da za mu iya. Abin da ba a same shi duka ba, bai kamata kuma a rasa shi duka ba. To da irin wannan niyyar ka shiga banki, ko ko dan ka samu kuɗi saboda kaurin albashi, niyyar ka kuma ita ce alƙalinka a nan wurin. Saboda system ne muke bi a duniya a yau, in ba ka yi ba na wuri. Saboda haka idan gaba ɗaya duk muka ƙaurace ma bankunan, kamar yadda fatawa ta uku ke cewa, to abin da kake cewa dukiyar ku ta koma hannun wasu, komai naku na hannunsu, ya lafiya kura bare ta sha giya. Kalli yadda ake mata gugu da mu. To da wannan niyya sai ka shiga don ka gyara, Bari mu samar da banki na musulunci kaza kaza kaza. Wannan ya haifar da aka samu irin su Stanbic suka yi abin da suke kira window na Islamic banking. Sun kira mu, mu ba su gudunma, kuma mun shiga din a Stanbic Bank, mun yi daidai iyawa shekaru da dama a matsayin masu ba da shawara, a matsayin na ƙwararru kamar yadda ake cewa. An gane ko? Mai suna ACE ACE. Saboda haka muka ce wannan ba tsarin musulunci ba ne, gane musulunci wannan ba daidai ba ne. Khalas, muka ce amma in manufarku neman tattalin kuɗi ne kawai, abin naku zai kare. Saboda haka in kana ba da fatawa kan shanin banki, ba abu ne da zaka ce halal ba halal ba kai tsaye ka wuce kawai. Sai ka yi tafasil, ka yi bayani daki daki. Wanda ya shiga don ya tara dukiya, shikenan yana tare da taimaka ma riba. Wanda ya shiga da zimmar bari ya gyara abin da zai gyara daidai iyawa, innamal a'malu binniyat. Akwai tambaya ta gaba? To, mun ce tambayoyi nawa ne yau? Ka karanta nawa? Biyu ko? To, sura ɗaya. Maza maza maza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ubangiji Allah ya gafarta wa malam.
Amin.
Yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, an samu wani al'amari a unguwarmu cikin wannan azumi. Matasa sai su suka haɗa kansu suka ware suke yin sallar su ta jam'i. Da zarar an kira as-salatu, kawai da manufar sun yi sallah a jam'i su je su kwanta su yi ci gaba da bacci. Alhali ga masallatai da limamai, kawai ba za su jira limamai su zo su yi sallah ba, suke yin wannan al'amari. Malam, me za a ce?
To ai ka ƙara magana da ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita wannan kalma ana faɗin ta wani lokaci ne. To kaga wannan ai musiba ce. Ko alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Bakara 155 da 6 da 7. Wannan aikin masu mulki ne su sa ido ba a samu irin wannan ba. Shi yasa Allah ya faɗa a sura ta 22, suratul Hajji, yayi magana akan masu mulki su tsaya tsayin daga aya 41. Yace allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wallahi aqibatul umur. Waɗanda in muka ba su dama, muka ba su tabbas, muka ba su mulki, makkannahum, za su tsayar da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da mai kyau, su hana mummuna. To an zo wurin wannan mummuna ne, dole su hana da ƙarfin mulki. Kuma samari ka ce su samari la'alla ba su ce kai kaza ba daidai ba ne. To yau an wayi gari an sami wato rata tsakanin shugabanni, matasa da shugabanni. A ja su jika wajen ibada, wajen sallah. Idan akwai zumunta mai ƙarfi tsakanin matasa da dattawa, abu zai tafi kyau. Ba alkhairi ba ne ka ce kawai ai bara ne, ba su da kirki, mutanen banza ne. A'udhu billah. La, ai mutane ne, ƴaƴanku ne, jikokinku ne, su ja su jika. Wani yana buƙatar ka nusar da shi ne, bai san ɓanna yake ba. Saboda haka wannan babu kyau abin da suke yi, su gyara. Ba sai na wani mataki ko 'yan sanda, 'yan sandan harshe, 'yan sandan bayani na ilimi, shi ya fi dacewa tukun. Allah kuma ya gyara hali ya samu dace. Tambayoyin kenan. Wani ya yi wata magana, bari in gaya muku wannan, cewa malam wasu su ce Allah ta'ala ka biya ma wani bukatun shi na alkhairi. Suka ce to me dalilin sai an ƙara alkhairi ciki? In dai har ka roƙi Allah ya biya maka bukatarka, to ai wannan Allah ya kinsa maka ka roƙe shi, ai alkhairi ya ƙare ai. So babu wata hikima ka ce bukatu na alkhairi. Kun gamsu da wannan magana? Kun gamsu? Ku fahimci maganan fa. Shi yana ganin bai kamata ka ce Allah ya biya ma wani bukatun shi na alkhairi, baka buƙatar ka ƙara na alkhairi. Kawai ka ce bukatun shi kawai. Babu azanci ka ce na alkhairi, shi ne wa maganar tukun.
Kun gamsu da haka cewa bai kamata a ce na alkhairi ba? Yawa. To me yasa kuka ce ba ku gamsu da haka? Shi abin da ya ce ba sai ka ce alkhairi, ai Allah ne fa ka roƙa, alkhairin ya ƙare a wurin. Tunda ya ce wa qala rabbukum ud'uni. To ba mu gamsu ba, wasu ku sun ce eh babu laifi, kaga ce ka gamsu, ba sai an ce bukatun alkhairi ba. Ko kuma kun ce a'a, in an ce na alkhairi mai laifi, ya ma kamata. To amsa akan wannan bayanin da zan muku shi zai sa ku ba da amsa. Mutum ne ya ce Allah ina da buƙatar in je in sauke umra hajji a Makka, buƙata ce. Ɗaya kuma ya ce buƙata ta in auri wadda tafi kowa kyau duk Kano ɗin, kaga buƙata ce. Ɗaya kuma ya ce Allah ya sa aljihunsa ya huje kuɗi ya faɗi in samu na karyawa, ita ma buƙata ce. Yanzu kun gane amsar? To yanzu cikinsu wace ce buƙatar alkhairi? Wace ce buƙatar alkhairi? Ta biyun fa? Ta ukun fa? To ka dawo kenan, kai abu ne ka fahimta kenan. Ashe lallai akwai buƙata ta yanzu kaga buƙatar farko ina son sauke haji, ai wannan shine grade 1 wajen buƙatar alkhairi. Shi kuma mai son da tafi kowa kyau Allah ya bashi. Alheri ne mana, to laifi ne? Ai cewa kai wani Allah ka ce, amma wanda ya ce yana fata aljihu ya huje ya bule kuɗi ya zarare ya samu, kaga wannan ja'irar buƙata ce wani. To ashe kenan lalle ya halatta ka ce bukatun alkhairi. Wannan shine tsokaci kan wannan bayani. Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Ayoyi guda uku kenan a cikin wannan sura. Allah ta'ala ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Abinda ka ji ɗin nan na jerin gwanon annabawa da ka ji sunayensu, mutanen kirki mafi alkhairin halittar Ubangiji, su ma ba wai su suka ba kansu shiryar ba. Zalika hudallah, wannan shiryar Allah ce kawai ya ba su, mu ma Allah ka ba mu. Yahdi bihi man yasha'u min ibadi, Allah na shiryar da wanda yake so da irin wannan shirya cikin bayin shi. Walau ashraku, kaji ba da annabawan da ɗayansu ya yi shirka, la ilaha illa, walau ashraku, da sun yi shirka, la habita anhum ma kanu, da duk abin da suke aikatawa ya rushe. Kaji fa, walau da ta wasu ba. ولقد أوحي إليك من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل لا فأعبد وكن من الشاكرين. Allah na gaya ma annabi ce an yi wahayi zuwa gare ka, haka zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka, inda ka yi shirka da duk komai naka zai lalace. Wannan bari mu tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ke. Waɗannan bayan Allah da sun yi shirka da komai nasu ya ɓaci. Ula'ika allazina atainahumul kitabu wal hukma wan nubuwa, waɗannan fa su ne muka ba su alkitaba, littafi da hukunci da annabci. Fa in yakfur biha haula, idan waɗannan kafiran maka sun kafirce da abin da muka ba su ɗinnan, To ai faqad wakkalna biha qauman laysu bikafir. Mun riga mun nada wasu mutanen, mun wakilta wasu, su ba kafiran ba ne. Ba haka ba ne? Yanzu akwai wanda suka kafirce da Qur'anin nan. To ku ga munan ko Allah ya wakilta kun imani da Qur'ani. To ba shikenan ba? In mutum ya ce ba zai yi sallah ba, samaniya na sallah, ƙasa na sallah, kifi na sallah, kai ƙaramar halitta an tafi an barka. Wanda ya ce ba zai azumi ba, oh hop, kai ka cutu. Ga bayan Allah ba su da iyaka, countless suna azumi ɗin. Kai ka cutu. Wanda ya ce ba zai hajji ba yana da hali, kar ka yi, wasu za su yi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Shine ma'anar wannan magana. Idan sun kafirce to faqad wakkalna biha qauman, qauman wasu mutane mun naɗa su biha wajen hanyar shari'a ɗin nan, laisu biha bikafirin, ba masu kafirce mata ba ne ita hanya din. Araftum? Yawwa. Ulaika alladhina hadallah, waɗannan su ne waɗanda Allah shiryar da su. Fabihudahu muqtadi, gwadaben da suka bi na shari'a kai ma ka shiga wannan gwadabe din. Ma'ana abin da annabawa suke kai ya manzon Allah hanyar su ka bi. An gane ko? Allah ta'ala na cewa me can cikin suratu al-ahqaf, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ka bi hanyar su, tare da shine shugaban su, shine jagoran su. Araftum? Saboda haka yani kai koyi da shirye su. Qul, gaya musu, la as'alukum alaihi ajra, ni ba cewa ne ku bani wani lada ko alawaja kuɗi dangane da yadda saƙon nan ba, bana buƙatar komai daga gare ku. In huwa kaɗai abin da nake yi illa zikira, wa'azi ne, faɗakarwa lil alamin, ga dukkanin halitta. Aya ta gaba.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ai ba su kimanta Allah haƙiƙanin ƙimar shi ba. Shine ma'ana wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Waɗannan kafiran ma qadaru, ba su kinta da ba su kimanta Allah cancantar da ta kamata a kimanta shi ba. Misali wanda ya ce Allah ya halitta ya gaji, haka Yahudawa suka ce ma qadarullah. Ko mumini da zai ce ni na ta roƙon Allah ni ban ga biyan buƙata, wannan bai kimanta Allah. Me kake so? To kafirai wa ma qadarullah ba su kimanta Allah ba haqqa qadrihi, in a lokacin da qalu suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Yau Allah, yau me Allah ya sauka ma wani mutum? Ba wani abin da Allah ya sauka ma dan adam. Annaba nan kawai kirkira suke yi. Akwai masu faɗin wannan magana, to ba su kimanta Allah ba. A ce Allah ya yi halitta da bayi bai aiko abin da zai musu jagoranci ba, ai ba zai yi ba. Ta Imamu Abu Hanifa ne wani kafiri ya ce a zo a yi debate da Abu Hanifa. Zamanin al'imamu Abu Hanifa aka cika a Kufa a Iraq. Jagoran mai karyata samuwar Allah shine shugaban 'yan debate din. Abu Hanifa an cika ga sarakuna, sai da gangar sai ki zuwa wajen debate din. Sai shi kafirin ya ce, ba na gaya muku ba, yanzu kun gan shi ya zo? Ya san ba shi da gaske, wai Abu Hanifa shi da gaske. Can sai ga Abu Hanifa ya taho, ya kama kare ce, ai ku yi haƙuri, ai lokacin da zan zo sai na gamu da wato jirgin ruwa. Jirgin ya ma kanshi da kanshi lodi, kuma jirgin ya keta teku shi kaɗai ba mai tuƙa jirgin.
Shi je sauke lodi ɗin. Kar ku manta, a wannan zamanin babu ma ci gaba irin na zamani a ce jirgi ba shi da matuki, ba wannan lokacin ba ne. Shi wannan kafirin sai ce, "Malam, karkare na mana hankali, ya za a yi a ce jirgi ya tuka kanshi?" Sai ce, "Oh, to ya aka yi kuma duniya da rikicinta ba ta da mai tuka shi?" Ya ce, "Ba ka da hankali ne?" Ai daga nan fabuhitar ladhi kafar, ba aya ba hadisi. To shine irin wani lokaci kana buƙatar abin da suke kira wai common sense, CS, ka rusa ƙaryar makareci. An gane ko? Saboda ba su kimanta Allah ba da suka ce Allah ba abin da ya saukar ma wani ɗan adam na komai. Ƙulgaya musu, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa ya taho da shi? Me aka ba Annabi Musa? At-taura. Wa ya saukar da at-taura? Linjila fa? Zabura fa? To wane ne? To don me za ku ce Allah bai saukar da komai ba? Abinda Musa ya taho da shi nuran a matsayin haske, wa hudan kuma shari'a, linnasu ga mutane. Amma me ke faruwa? Taj'alunahu qaratis, sai kuma da cikin yan ƙananan kundi kundi, qaratis, kamar cikin littattafai kawai, kamar ainihin textbook kuka mai da su. Tubdunaha, ku bayyana abin da ranku yake so, wa tukhfuna kathiran, da yawa sai ku ɓoye. Misali yadda suke ɓoye sifofin manzon Allah. Har yau inda kana karanta misali littafin, wani ya tambaye ni lokacin tafsirin English a kan wata chapter a cikin Bible mai suna Kubawar Shari'a, The Book of Deuteronomy 18:18. Ai gashi nan ai. Annabi Allah ta'ala yake yadda suka rubuta. Allah yake ga Annabi Musa, "Zan aiko da wani annabi, ya kai Musa, annabin nan kamar ka ne, kamar ka." Da dadewa mun tattauna da wasu fastoci da dadewa a jihar Rivers, tun ma ba a raba ta Bayelsa da Rivers ba. Muka ce, "To kai fasto, yanzu misali ga littafinka, a cikin littafin Deuteronomy 18:18, Kubawar Shari'a, tunda munasaba muka samu. Allah ce ma Annabi Musa, ya kai Musa, zan aiko wani annabi daga cikin wata ƙabila, ‘yar uwar ƙabilar Yahudawa. Kaji? Na biyu, annabin nan zai yi kama da kai." Na ce, "Fasto, wa ake nufi da?" Ai ana nufin Annabi Isa. Na ce, "A'a, ai chapter ta ku cewa ta yi wani annabi daga wata ƙabila ‘yar uwar Yahudawa. Yahudawa ‘yar uwarsu su ne Larabawa, domin jikokin Annabi Ibrahim ne. Kuma abin da Bible ɗinka ya faɗa kenan. Kenan kaga ba Annabi Isa ba Yahude ne. Kuma chapter cewa ta yi from their brethren. Kaga Larabawa ake nufi, domin su ne ‘yan uwansu. Ɗaya kenan. Na biyu, chapter ta ku cewa ta wannan annabin zai yi kama da kai, ya kai Annabi Musa. In ka ce Isa ake nufi, to ta ina ne Annabi Isa ya kama da Annabi Musa? Farko wajen haihuwa, Annabi Muhammad ya fi kama da Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ta hanyar haihuwa. Annabi Musa an haife shi ne namiji ya kasance da mace, aka samu ciki aka haihu. Haka manzon Allah. Shi ko Annabi Isa kun ne fayakun. Na ce, "To ka ganin wa ya fi kama da Annabi Musa? Ko littafin ka abin da ya ce kenan, he will be like unto you." Sai ji kama an zare mai laka a jika. Ɗaya kenan. Na biyu, na biyu, na biyu. Annabi Musa alaihi salam, jama'a shi sun ƙi shi a farko, daga ba sun sallama mai. Haka shi ma manzon Allah sun ƙi shi, daga baya kuma ya ci Makka, sun sallama. Amma har yau Yahudawa sun ƙi Annabi Isa, har yau suna cewa ɗan zina ne. To kuma suraka, na ce ban ja maka Ƙur'ani ba, littafinka Deuteronomy 18:18 ga abin da ya ce, he will be like unto you. Na ce biyu kenan. Na uku, yaren da aka ba Annabi Musa aka saukan mai da Attaura, shi ya karantar da al'umma da shi. Yaren Hebrew, Attaura da Hebrew, Ƙur'ani yaren da aka ba manzon Allah shi annabi ya karantar da duniya da shi. Wani yare ne? Bilisanin Arabiyyin mubin. Ce amma Bible ɗinku ba da Turanci kuke yaɗawa. Asalin yaren Greek mai suna Koine Greek babu shi ai. Wannan fage ne da ya kamata musulmi su san shi, saboda ɓangaren jihadi da da'awa ne.
Na ce biyu kenan ko uku kenan. Kuma littafinka Deuteronomy 18:18 haka ya ce zai yi kama da kai Musa. Na huɗu, Annabi Musa ya yi aure. Manzo Allah fa? Annabi Isa fa? Ce to littafinka ya ce wannan annabin da zan aiko zai yi kama da kai. Kai ka ce Isa ta ina ne daɗinta ya ba mu ka'ida ta ina ya kama da Annabi Musa. Annabi sallallahu ya yi kama da Musa an. Na huɗu ko na biyar ko na shida ban san lissafin ba, Annabi Musa ya haihu. Manzo Allah fa? Annabi Isa fa? Yau ba aure balanta na haihuwa ta ina? Sannan Annabi Musa ɗan Imrana ya rasu rasuwa da ake kira natural death. Haka manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Annabi Isa fa ya bambanta da su. Kuma littafinka ya ce zai kasance irinka, alamar annabin da kenan a cikin Bible ɗinsu. Sannan a yanzu haka akwai kabarin Annabi Musa a duniya, gashi nan a Moab, yanda Deuteronomy ya faɗa aya ta 18. In kana son ka san kabarin annabinmu, ka musulunta in kai ka Madina ga kabarin shi misali. Amma shi Annabi Isa ya ga kabarin shi. Muka fito mishi da wajen fiye da 10. To amma summu bukuman umyun fahum la yaqilun. So samari kusan irin wannan fagen fage ne na bayyana ilimi ba rigima ba. Mai abin faɗa baya faɗa faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. Kawo nassi ba naushi ba. Na fata an gane ko? To shine sai su ɓoye, shine Allah ta'ala ke cewa taj'alunahu qaratisa, sai ku maida abin da aka saukar a cikin guntattakin littattafai da takaddu, tubdunaha, ku bayyana abin da kuke so, wa tukhfuna kathiran, da yawa kuma ku ɓoye. Daga ciki akwai ɓoye sababin annabi, shine makasudin ba ku ishara, ba wai dan mun damu da wani karanta ko littafin su ba ne. Eh to ma in dalili ya zo sai ka ba da ishara kawai dan ka dafa wai mai ƙarya da ruwan jikin shi. In ba ka mun wadata da Qur'ani ba buƙata komai ma misali, muna da abin da ya ishe mu. Araftum? Wa ullimtum ma lam ta'lamu, an ilmantar da ku abin da baku sani ba, antum ku wala aba ku iya wala aba'ukum. Qulillah, kullun ce ne Allah kawai. Thumma dharhum, sannan ƙyale su. Kai dai riki Allah, ka ce Allah, ka ƙyale su fi khawdihim, cikin kutsawar cikin banna, yal abun suna ma. Dan ma'anar khawd shine kutsawa. Allah ce alladhina hum fi khawdin yal'abun wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. In dai khawd khawd khawd, kun ji na harafin ko? Hamime hamime. Asalin Hausa karatunmu na zaure na allo me muke cewa? Ko ba ku san ne? Ba ku san alu ba ta ca ba? Kun san jin ƙarami? Menene jin ƙarami? Ɗigo sama ko ƙasa? Ɗigo sama ko ƙasa? Menene jin ƙarami ya ma'asharar shabab, ya ko gangamin matasa? Ɗigo a yawwa. To shi bakin da ba shi da ɗigo fa? Hasaɓe. Hasaɓe ko ha ƙarami? Yawwa, ha ƙarami shine asalin sunan. Hasaɓe shine ke jangwale. An gane ko? To mai ɗigo fa? Na'am? Mai ɗigo a sama fa? Shine mai ha mai ruwa. Haka duk kun ajiye karatunmu na tsoro da Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu dubu kusan kaulasan ba. Su fifa iya zawaidi ko masa baya. Allahu akbar. Duk kun aje. Su lantsage, su galikafa, su ƙauna kai, su ƙaho. Dole abubuwan nan namu wanda kaga in ka rena karatun soro to mun kwankwada a wurin. Abu ne muhimmin gaske. To a nan in ka ce khawd, ha mai menene? Madalla. Wasu kan ce ha goruwa wai mara ɗa. Ita wannan kuma sai ka ji irin Yusuf biyu goron sunansu. Allah da ya yi mu, da ya saukar da littafi, sai ya kuma tsara mana mechanism a yarenmu inda za mu gane kowane abu. Duk da za a je ga sako ɗaya ne. In ka samu Fulani su ma akwai inda suke yi. Haka bare bare. Yana daga cikin cikar iko na Ubangiji.
So idan ka ce khawd, abinda nake ce, in ka ce khawd da ɗa mai ɗigo ana nufin barna kenan. Amma in ka cire ya zama kuma tafki. Idan ka ce haudin rasul shine alkautar kuma kenan. Shi yasa faɗin baki in kai kuskure sai ka canza ma'ana. Alladhi khalaqa sai ka ce halaka, kana nufin Allah ya yi aski. Allah kuwa kuma sai ka yi zunubi domin ka canza fassara. Alladhi khalaqa ka ce alladhi halaka ko alladhi kalaqa fasawaya kalaqa, wato madadin kha ka ce ka misali, da ka ce luwa ko ka ce ra, kuskure ne. Sauraka alladhina fi khawdin yal'ab, wanda suke cikin kutsawa cikin barna. Nan kuma sai Allah ta'ala yake cewa qulillah, ka ce Allah, thumma dharhum, ka bar su fi khawdihim, cikin kutsa wasu cikin barna, yal'abuna, suna ci gaba da wasa. Wa hadha kitabun anzalna.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها. وهذا كتاب wannan falittafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi, mubarakun, mai cike da albarka, ko ka ce wannan aka sanya masa albarka, ismul maf'ul mubarakun mufa'alun, musaddiqun ismul fa'il, alladhi bayna yadayhi, mai kuma gaskata littattafan da suka zo kafin shi. Shi Qur'ani musaddiqun ne wa musaddaqun. Musaddaqun abun gaskata shi, musaddiqun mai gaskatawa. Qur'ani ya gaskata a Taura da Linjila, amma in dai suna nan yanda suke ba a canza su ba. To shi Qur'ani yana gaskata littattafan da suka zo bayna dai walitundira ummal qura, kuma dan ka gargaɗi mutanen uwar alƙaryu. Makka ita ke da wannan suna, ana kiranta Ummul Qura, Makka kenan. Kuma dole ka sallama ma Makka garin albarka. A cikinta ga gidan da duk duniya in kai sallah ba nan ka fuskanta ba sallar ka ba ta yi. Kaga ai iya mutuntawa kenan. A wannan masallaci da kowane masallatai mu mun yadda Ka'aba muke kallo ana. Mun yi imani da wannan. Inda za mu yi sallah mu kalli yamma, kowa zai ce sallah ba ta yi ba. To wannan Ka'abar da kowa sai ya kalla, a ina Allah ya aje ta? To kaga wannan yasa ta zama ita ce uwar duniya gaba ɗaya. Shi yasa ba a kai wa Makka rashin mutunci. Amma kai zuciya ba kyau. Kaga waɗanda wai za a ɗauke su haya, aikinsu su je su yi sane. Aikinsu kenan sane, kun san sane ne? Yankan aljihu lokacin umra, har a yi musu visa a yi komai. Kuma wannan sane da satan shedanun da suka aike su can su don an samu ga abin da za ku ba mu. Wace halaka ta wuce wannan? Allah ya kira maka Ummul Qura, uwar birane. Allah ka gyara zakatanmu. To dan ka gargaɗi Ummul Qura, uwar birane, wa man haulaha, da duk waɗanda ke kewayenta. So ake nufi har munan man haulaha ne. Duk ƙasashen duniya su ne man haulaha. In ba ka ba sai ka ce to ashe Qur'ani dan a gargaɗi mutanen Makka ne da waɗanda suke ƙasashen Saudiya. La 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 la. Saƙon musulunci duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthar nasi la ya'lamun. Suratu Saba'i aya 28. Dan haka dan ka gargaɗi mutanen da ke zaune a Ummul Qura wa man haulaha, da wanda ke kewaye kenan, duk sassanin duniya kenan. Shi yasa saƙon Qur'ani ya baje duniya ko ina yanzu. Duk inda ka je ana karatun Qur'ani. Je ka Russia, je ka Korea, je ka Scandinavia, je ka Caucasus, je ka Balkans, Je ka biyan Latin America, ko ina kana jin Ƙur'ani na tashi. To wannan shine ke girgiza zuciyar kafiran duniya. Ya za mu yi da shi? Ya za ku yi kuwa da shi? Ku yi imani kawai ku kuɓuta. In ba haka ba kwanaki ne 'yan kaɗan a duniyan nan. Na fata an gane ko? Wallazina yu'minu bil akhirah, waɗanda ke imani da ranar lahira, yu'minuna bi, suna imani da shi. Ashe alamar kai imani da lahira, imaninka da me? Da Qur'ani. Dan ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi, waɗanda ke imani da ranar lahira, to ai suna imani da shi wannan Qur'anin ai. Wahum kuma su ala salatihim yuhafizun, akan sallar su ba sa wasa. Yuhafizun, suna tsara sallah. To da haka imaninka da Qur'ani da karanta shi kuma sallah baka wasa, sallah ta tsere maka. Za ka yi sallar safiya, masha Allah, kuma cikin jam'i, sallar azahar cikin jam'i, la'asar jam'i, kai ai ka more da yardan Allah. A hutubata da ta wuce wannan juma'ar, wanda suka zo sallar juma'a, ai na yi magana akan hadisai guda biyar na karanta ko shida ko bakwai, amma na yi muqaddima da guda biyu. Hadisi na farko, annabi sallallahu yana cewa wanda ya bar juma'a uku a jere don wulakantarwa, Allah zai buga zuciyar shi ya rufe ta, alkhairi ba zai shigo ba sai sharri. To juma'a uku. To kuma ikon Allah, juma'ar da ta wuce jiya, kamar da na faɗa, ita ce juma'ar da take kusa da ta ƙarshe a wannan Ramadan ɗin. In kun yi lissafi, jiya 19 ga Ramadan, yau 20, juma'a mai zuwa 26, 19 plus 7, 26. Ragowar kwana 4 juma'a ba ta ciki ai. To yanzu kai tunda aka fara azumi ka sami juma'a uku a Ramadan ba ka yi misin ba? Tambayi kanka, zama alƙalin kanka. Hadisin da ya ce duk wanda ya bar juma'a uku da gangar don wulakantarwa, taba Allahu ala qalbi, Allah zai sanya blockade a zuciya. Daga nan sai imani ya shiga wasa. A wata ruwaya ya ce masu barin juma'an nan su shiga taitayinsu, ko Allah ya doka musu rufe su kasance cikin gafalallu kuma. To kaga juma'a kenan, ita sati-sati ce ai. To amma sallah khamsu salawat fa, ya ce su ne waɗanda ala salatihim yuhafizun, suna tsara sallolinsu. Shi yasa Allah ya ambaci sifofi guda nawa ne? Guda bakwai na muminai. Ya fara da sallah, ya kulle da sallah. Qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim. To kaga nan ya fara da sallah. Can kuma ya ce walladhina ala salawatihim yuhafizun. Sifofi guda bakwai Allah ya ambata. To kaga nan ya fara da sallah, ya rufe da sallah. Tsara sallah. Shi yasa dole ma ka san hukunce hukuncen sallah. Wanda bini-bini su tara azar da la'asar, eh babu laifi, amma ka san ka'idodin. Ka san ka'idodin. Akwai tara sallan da za ka yi zama sabo kawai kake. Kidan sai ka san fiƙihun tara sallah. Za ka yi tafiya daga Kano zuwa Lagos misali ko? Azahar ta yi, shi kenan ba sai ka haɗa azahar da la'asar ba. Sai ka janyo la'asar ka haɗa a farkon azahar tunda kana cikin tafiya. Amma ka bar Kano za ka tafi Ibadan, Maiduguri, Sokoto misali da ƙarfe 10, don me za ka ja sallah? Sai ka bar azahar ɗin, kar ka yi ko da lokacinta ya yi, sai ka bari sai farkon lokacin la'asar sai ka jam, shine jam'u ta'khir. Waɗannan ya kamata mu san su saboda sallah kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ka sanya mu cikin masu tsara sallah. Ci gaba da lokaci. Iqra.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Aya mai lamba 93 daidai cikin wannan sura ta shida, Al'an'am. Allah ce wa man azlamu ko wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban. Wane ne azlamu yafi zaluntar kanshi? Mana ai babu azzalimi mimman iftara fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ala Allah kadhiban aw qal, wanda ainihin ya kirkiri ƙarya ga Allah, nau qala ko aw qala, ko ya ce uhi ilayya amin wahayi walam ilaihi shay, alhali ba mishi wahayin komai ba. Allah na cewa ai ba maƙaryaci irin mai ƙirƙirar ƙarya ya liƙa ma Allah ya ce an min wahayi ban ba a masa ba. Musailamatul kazzab ba ya ce an mishi wahayi ba, amma kaga sai Allah ya tona asirin Musailama. Har Thumamatu ibn Uthal ya masa waƙa ya ce Musailama turji wala tamhaki fa innaka fil amri lam tushraki wa man naqa har zuwa ƙarshen ya ce Musailama ƙarya kake yi, imanin rigima da Muhammadun bata kai ni ba, kaga na musulunta na gane daidai. Amma Musailama ya gamu da rashin arziki, ƙarshe wahashu da ya kashe Hamza shi kuma ya kashe shi. Sai ce ya Allah, na kashe Hamza mafi alkhairin mutane a yaƙi, Allah to na kashe mafi sharrin mutane, Allah ɗauki wannan ka goge min wancan. Ya ƙarya. Sajah ita ma ta ce.